الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Harshen Hausa. Shiri ne wanda yake bibiya da kuma zakulo jajirtattu waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su a cikin al'umma, wanda ba su suka ɗaukaka kansu ba, Allah ne cikin ikonsa ya ɗaukaka su, domin wasu abubuwan ba za su yi ba sai da su. Shi yasa idan kuka ji an ce sarkin kaza, sarkin kaza, sarki siffa ce ta Allah Subhanahu wata'ala, abu ce mai daraja. Mun kirkiro wannan shiri ne domin 'ya'yanmu da ƙannenmu su tabbatar da wannan harshe namu na Hausa da tarihin shi, domin ƙaruwanmu da ƙaruwarsu. Kamar abin da muke gani a yanzu yana nema ya gushe. Shi ne dalilin da ya sa muka kirkiro wannan shiri. Yau cikin ikon Allah da yardarsa ga mu a garin Kano, kuma ga mu da Alhaji Dr. Muhammad Yusuf na Bango, wanda shine sarkin askar jihar Kano. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah, ya kuke, ya hanya?
To alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya rabbal alamin. Allah shi ƙara sutura. A masu kallon mu da sauraron mu, za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in a cikin al'adar shirin. A ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san cikakken sunan, kila na yi gibi, da kuma takaitaccen tarihi.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Yunus na Bango, sarkin askar Kano, kuma shugaban majalisar sarakunan aska ta Najeriya. Haka kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wanzamai masana magungunan gargajiya, ita ma ta Najeriya.
To alhamdulillah.
Tarihi, wannan unguwa da aka tadda mu, Ƙofar Nasarawa, to wannan ita ce unguwarmu sananniya. Amma cikin ƙudurar Allah Maɗaukakin Sarki, nan aka rayu, nan aka yi makaranta ta zamani da makaranta ta addini, dukkaninsu mun yi su bakin gwargwado, kuma aka riƙe gadon gida. Dukkaninsu wannan alhamdulillah mun gode Allah. Cikin yaddarsa da amincewarsa muka bi magabatanmu, ma'ana muka bi iyayenmu sau da ƙafa, ita ta kai mu ga wannan hali. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wai tarihi in baka in short.
Na'am, to insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, yanayin da yake shirin shiri ne wanda za mu yi zai zamanto mana kamar series. Insha Allah za mu ci gaba ko ba yanzu ba, amma dama almuhim din shine a san abin da ya tara mu din. Ranka ya daɗe, da farko za a san wai menene aska? Da na imani yanzu kila akwai wanda ma ya ji ana aska, bai ma san meye aska ba ita kanta.
To, Aska, in an ce aska, ga aska nan kusa da kai jikin kofin nan.
Na'am, na'am.
Wannan ita ce aska. Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Na'am, na'am. To ga aska dai masu kallo kuna kallo yau ga aska a gaban.
Wannan ita ce ake kira aska. Tana ɗaya daga cikin kayan aikin wanzanci.
Na'am, na'am, na'am.
Shi kuma wanzanci ya samo asali tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam ko alaihi salatu wassalam, duk ɗaya ne. Kamar yadda Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cikin littafinsa mai tsarki, shine Alƙur'ani, Sura ta 2, ina nufin Baƙara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Qala wa min zurriyyati? Qala la yanalu ahadi zalimina. Ƙarƙashin wannan ayar, idan aka duba tafsirai, za a ga Annabi Ibrahim alaihi salam, jarrabawar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya jarraba shi domin ya ɗaukaka darajarsa da matsayinsa. To sai aka jarrabe shi da manasukul hajji da kuma ayyukan wanzanci. Duk a dunƙule shine tsaftace jiki kafin ibada. Shi wanzanci ya ƙunshi tsafta ne. Duk abin da an ce wanzanci, harka ce da ta shafi Tsafta da lafiya.
Na'am.
Harka ce ta lafiya, harka ce ta tsafta.
Na'am.
To ibada ba ta yiwuwa sai da tsafta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Allah ya jarrabe shi da irin su yin asuwaki, yankan farce, gyara gashi na ko'ina, tsige gashin hammata, har ma da yi wa kansa kaciya.
Na'am.
To wannan ita ce jarabawar da Allah yi masa, kuma alhamdulillahi ya ci jarabawar. Sai Allah ya ce zai sanya shi ya zama shugaba a cikin al'umma. Ma'ana za a ba shi annabta, ya samu annabta, gashi yana cikin ulul azm, gashi kuma mursali.
Na'am. Na'am.
Domin akwai bambanci tsakanin annabi Da mursali.
Da mursali. Ƙwarai.
To kuma ga matsayi na ulul azm, an taka Matakai.
matakai.
To wannan jarabawar da Allah yi masa, sai Allah ya ɗaga darajarsa zuwa wa'annan darajoji. To wannan shine tushe da zan kawo wanda ba wanda zai iya kankare shi na wato gurbin wanzanci a nassance.
Na'am.
Saboda haka duk ayyukan wanzanci akwai shi a nassi.
Na'am.
Babu wani aiki da wanzami yake yi ko wanzamai suke yi wanda babu shi a nassi. Komai akwai shi a nassi. Cire yar wuya ne, kaciya ne, tsagun balli-balli, tsagun ciki, waye, duk abin da ake yi akwai shi a nassi.
Na'am.
Da gaske mu je.
To alhamdulillahi, mun ji tarihin ita aska a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Duk da dai an fara taɓo tambaya ta gaban shine a wani wasu aikace-aikace ake yi idan aka ce ga wanzami, wasu aikace-aikace ne aka san su da su wanda?
To idan an ce wanzami ko ayyukan wanzanci, ayyuka ne da suke da faɗi, sun shafi ɓangaren mutane, kuma ya shafi ɓangaren dabbobi ma kafin zuwan Turawa. Kuma har yanzu har gobe. Sai dai zamani, Allah shine zamani. Wurare da yawa an sha gabanmu wajen zamanin da Allah shine zamanin. Shi wanzanci ɗaya daga cikin ayyuka, ko in ce misalai daga cikin ayyuka, abin da ya shafi ɗan adam shine dukkanin abin da ya shafi ɗan adam tun daga farkonsa har zuwa rayuwarsa. Ina nufin yana ciki, yana jinjiri, an haife shi kenan, daga radda aka haife shi zuwa kwana 7 nan akwai matakan da wanzanci ke ba shi gudunmawa, har 40, har ma iya rayuwa. Abin da nake nufi shine idan mace tana da ciki, amai, laulayi, sai a zo gun wanzami sai ya ba da maganin aman nan da laulayin nan. In cikin yana faɗuwa, a samu ya faɗi, sai ya ba da taimako, Allah ya yarda da izininsa, taimakon ya zauna, na cikin ya zauna, ko makamantan irin wayannan. To in an haifi yaro, tun daga haihuwarsa kula wajen belinsa, maɗigarsa, ina nufin damuwar kansa, cikinsa, shin a ga ya aka haife shi, kalau yake, gabansa kalau suke ko da matsala, saboda wajen fitowa da sauran makamancin haka, yaro ya sha ruwan mahaifa ko bai sha ruwan mahaifa ba, duk makamantan irin wannan. To ɓangaren aiki, cire yar wuya, kaciya, aski, in an ce aski ya karkasu. Sannan abin da ya shafi kwaɗon makogwaro, angalawai, tonsils kenan. Abin da ya shafi akwai ƙuraje da muke cewa zunzur ɗin makogwaro, su ma in ka ɗauko wannan kai, dukkanin abin da ya shafi larurori kafin zuwan Turawa, wanzamai su ne likitocin ƙasar Hausa, ko in ce duniya ma gaba ɗaya, tunda babu inda babu wanzanci. Sannan ɓangaren magunguna, abin da ya shafi larurori na cuta ta jiki.
Haka da afuwan, hijama ta shigo ciki?
Ga ƙaho, ga shi a saman ka.
Madalla.
Daga na gargajiyar zuwa na abun nan, ban ambace shi ba, ka kyauta da ka ambatan mana shi. Ƙaho duk suna daga ciki. To duk ayyukan wanzanci ya shafi aiki da ya shafi jini. In an ce jini, shine duk abin da za a cira a jikin mutum wanda jini zai iya fitowa, ko da a tsaga jikin mutum jini ya fita, mukan kira shi aikin jini. Kamar su likitoci kaga sai su ce tiyata, akwai karama akwai babba. To haka abin yake.
Sannan in ka dawo askin, kamar da na ce, aski ya karkasu. Askin jinjiri, yaro yana kwana 7.
Na'am.
Aski na larurori shi ma akwai shi. Sannan akwai aski na tsafta.
Na'am.
Shi kansa aski, akwai aski wanda larura ce za ta sa a yi askin, in an yi askin kuma za a warke da izinin Allah, ba sai an sha magani ba. To mutane ne, fannin da ba naka ba, ba naka ba ne.
Ba da ba ai tunda na zo gida ni ba zan zo kusa ka ƙara ilimi insha Allah. To Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka.
Amin.
Kamar yadda kuka ga mun shigo cikin shirin na'in da na'in, ka'in da na'in a wata Hausar, yanzu za mu ɗan tsakirta mu sha ruwa kuma mu ci gaba. Kamar yadda muka gaya muku, muna tare da Alhaji Dr. Muhammad Yunus na Bango, sarkin askar jihar Kano. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu.
Me ake nufi da gona ne?
To, gona dai abu ne dai mai mahimmanci fiye da yadda ake zato.
Me ake nufi da dawa? Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Menene aska?
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Na aka ce dogari, menene dogari?
To, shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tuntuntuni, yake ba da tsaro a masarauta.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na harshen Hausa wanda muke gabatar muku da shirye-shiryen abin da ya shafi al'adunmu da kuma abubuwan da suka shafi gado. Duk mutanen da ba su da gado ba al'umma ba ne, haka wasu malaman suke cewa. Duk al'ummar da ba ta da tarihi, wannan al'umma da wurwuri za ta durƙushe. Saboda haka ya kamata mu san gadonmu, mu riƙe abin da iyayenmu da kakanninmu suka zo da shi, matuƙar tsari ne wanda bai saba ma shari'a ba, da kuma tarihi. Da yanzu kai da kake ɗaukar karatun nan ko kake ɗaukar shirin nan, in na ce ka gaya min kakanka na uku, sai an sha kallo ranka ya daɗe, ba za a iya ba. Saboda haka mun bar tarihi. A wannan shine dalilin da yasa muke kawo muku wannan shirin a kai tsaye. A ranka ya daɗe, tunda mun gangaro a cikin harkar da abin da ya shafi aska ko kuma wanzancin gabaki ɗaya, akwai al'amura da suka shafi ɗin magani wanda za a ce akwai abubuwan da za su taso a rasa yadda za a yi, za a ce a tafi wajen sarkin aska ko a tafi wajen wannan wanzami na wannan lardi ko na wannan yanki.
yanki,
Ranka yadda ya aka yi aka alakanta shi wanzanci da kuma magani?
To ai magani shine wanzanci.
To.
Wanzanci kuma shine magani.
To.
Idan wanzami i zama bai da magani, to bai cika wanzami ba. Bambancin wanzamai na gargajiya da wanzamai na zamani kenan. Masu aski.
Masu aski.
Yawa. Shi aikin wanzanci bai yiwuwa sai da magani. Yanzu bari in baka misali. Sai aka zo mutum izo kai ma ƙaho. Ƙahon nan za ka tsatsaga jikinsa ko ka huda jikinsa, inda ciwo yake, sanyi ko ruwa zai fita, jini zai fita, domin fatan ciwon i janye.
Na'am, na'am.
To idan jini akwai mai kyau, akwai mara kyau. Idan mai kyau ya gama, mara kyau ya gama fita, akwai buƙatar ka tsayar da jini. Saboda haka magani ne zai tsayar da jini. Kaga in ba magani, An yi ɓarna.
an yi ɓarna. Gaskiya ne.
Idan kai kaciya, akwai jini da zai fita na al'ada. Idan an so, in ba a so ba ma jinin ba zai fita ba, sai a yi ta ba jinin. To amma a al'ada in an yi kaciya, ma'ana in ka yanki jikin mutum, dole jini ya fita.
Al'ada muka sani.
To, Madala, magani shi zai tsaye da jinin kuma ya busar da gurin. In an cire 'yar wuya ko makamancin duk wani abu da za a iya cire shi a jiki, a al'ada jini zai fita. Kaga magani ne zai tsaye da jinin. To saboda haka in mai aiki ya aiki ba magani da zai tsaye da jini, kaga kwaba za ta yi.
Aiki ya zama ɓarna.
Yawa. To saboda haka dole ne i zama wanzami sai da magani. Saboda haka shi kuma magani fannan ne. Cututtuka sanin su daban, sanin kuma magani daban. Mutum in ya san cuta bai san magani ba, to da ragowa.
Ragowa aiki.
In mutum ya san magani bai san cuta ba, to da ragowa aiki. To duk wanzanci yana ba da gudunmawa wajen wannan. Ga misali na baka, hira kuka zo amma ga yara mun aji. Haka suka buɗi ido, suka buɗi ido, suka ga ana nuna musu abu har suka taso da shi. Ina fata an gane. Saboda haka lungu da saƙo, lungu da saƙo, kamar yadda kake magana, Idan muka bar al'adunmu, muka bar gadonmu, muka bar kaza, muka bar kaza, to akwai matsala.
Akwai matsala babba.
Tarihinmu zai gushe. Allah ya datar da mu daidai.
Amin Ya rabbal alamin. Akwai wasu al'amura da suke faruwa musamman a wannan zamanin na cewa ba za a yi cire belu ba ko kuma aski ma ɗin a bar ma yaro gashi shi. Wannan gab da za mu shigo wannan shirin, wanda suka tura min tambayar, na ce tunda na zo ahalin ni ma zan bada na cewa akwai wata illa ce da za ta sami yaro a al'ada na cewa idan aka haife shi sai wani ya wata 2, wata 3 ba aske ba.
To.
Na farko, kafin mu zo maganar ita belu.
Idan ka ce a al'ada, sai in ce har a addini. Malaman addini ba sa karantar da mutane irin waɗannan karatuttuka. Fannin da suke ɗauka daban, amma zan ce dangane da aski da kake magana, an haifi yaro, za a haife shi da dattin da sabulu ba zai fidda shi ba. Za a haife shi da wasu 'yan larurori da sabulu ba zai fidda shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a yi aski ɗa yana mai kwana 7. A asaliyan in ka duba cikin fiƙihu sunna 0 na 2, nasi ya zo a cikin babin haƙiƙa, a Tajid Jami'u Sagir a cikin babin haƙiƙa, Sahihil Muslimu a cikin babin haƙiƙa, duk sun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Fatimatu katta yadda ta haihu ɗanta yana mai kwana 7 ba a aske wannan gashin kafircin ba. Sha'arul kufur ya kira shi. To in muka duba nasussuka irin wayannan, kaga yana nuna cewar har a addini an Tabbatar a aske gashin yana mai kwana 7.
har a addini tabbatar a aske wannan.
Akwai inda nasi ne hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bambanta ɗabi'ar ku da ɗabi'ar Yahudu da Nasara da askin kwana 7, ma'ana askin suna. A wancan nasin asaliyan kafin a naɗa, duk muhimmancin naɗin suna da in an haifi yaro a kwana 7, muhimmancin a yi masa suna, share hanyar sunan nan, za a yi yanka da kan ce hakika abin ya tafi a dunkule, za a yi yanka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk in aka gama, kafin duk a naɗa suna a yi waye, aski shine akan gaba. Asaliyan kan a raɗa suna, kan a yanka ragon suna, kan a yi kaza, kan a yi kaza, sai an saurari wanzami ya fara aski ko ya gama aski, saboda muhimmancinsa, sannan a raɗa masa suna, sannan a yi yanka, sannan a yi duk abin da za a yi.
Safe ya zo ya yi Daga baya.
To mu ne mutanen yanzu muke ganin yan gayu, an yi boko, an yi waye.
yan gayu zamani, ba a
To kuma irin illolin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mu raba ɗabi'anmu da ɗabi'ar Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara su ne ba su karrama iyayensu da sauransu yadda ya kamata, yadda uba zai iya yi wa ɗa abu sai ɗan ya tafi kotu.
Zai kai kara.
Duk ba gashi ya zo mana ƙasa Hausa ba, ko ka ne wa ɗanka magana ya zazzare maka ido.
Kamar shine uban.
Kamar shine uban, ko ka neman magana kamar zai haɗa ƙirji da ƙirji da kai. Duk wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. To kaga irin abin da ake guje mana, mun matsinci kanmu, muna ganin mun waye, mun yi boko, mun yi kaza, mun yi kaza.
Taja kai, a shafa mai yaro
Duk gashi gashi irin wayannan abubuwan.
Mace ranka ya daɗe, sai a ce ai ba za a ku bar mata gashi.
Da gaske. Da gaske, shi sa kullum nake sha'awar in ga sarakunanmu, malamanmu na addini da duk makamantan irin haka. Mun gode wa Allah, Allah bai ban mu lami ba. Su dinga kira 'ya'yanmu su guji, iyaye su sa ido akan irin suturu da aski da ɗabi'u na Yahudu da Nasara da 'ya'yanmu suke ɗauka.
No, no, no.
To duk yana daga cikin irin abubuwa da aka ja kunnenmu, aka nusassar da mu ta irin wa'annan sigogin. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu zamani, sai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu tabbaci, ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake so.
Na'am. To alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura. Kuma a wannan shine gaskiyar al'amari da muke faɗa a gurguje, sarki, sai maganar belu.
Yar wuya.
Yar wuya. To ita ma sai in ji wasu sun ce ba sai an cire ba. Sai kuma daga baya wasu zaka ga an zo ana ta neman magani. To shi ma din yana ɗaya daga cikin wannan tsari na aski ko akwai bambanci?
Ni a matsayina na wanzami, shi cire yar wuya yana ɓangaren aikin jini. Ina fata an gane. Yar wuyan nan ita Bature yake cewa uvula. Shi ma Bature yana cire ta, amma akwai bambanci tsakanin aikinsu na Bature ko da mu.
na zamani Da wannan na wanzanci.
Su suna cirewa ne yayin da ta girma, mutum ya girma, ta bashi matsala.
Na'am na'am
In kawo kan YouTube, ai, duk ɗaya ne, ko Google, in ka sa uvula, za ta turo maka irin larurorin da 'yar wuya take haddasawa da irin ciwukan da take haddasawa. Ina fata ka gane, da maganinsu da kaza da yadda suke cirewa, duk za ta kawo ma irin wayannan abubuwan. Saboda haka mu kuma yayin da aka haifi yaro bai san ciwon jikinsa ba, idan aka zare ta ya huta har abada.
Na'am. In ma za ta tattaro wasu matsalolin, an riga an cire.
An cire.
Madalla.
Akwai nassi cikin Sahihul Muslimu wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka cire wa Ubayyu bin Ka'abin yar wuya. Saboda haka duk waɗannan abubuwan, kamar yadda nake faɗi, akwai nassussuka a kansu. Ina fata an gane.
Na'am, insha Allah.
Yawa, duk akwai nassussuka. In an duba cikin babu da ya magana akan magani, tibbu kenan, za a ga wannan hadisi insha Allah.
Alhamdulillah. Sai kuma a gurguje dai kaciya. Akwai wanda suke yi daga an haifi yaro, kamar yadda aka saba an haife su, kamar yadda ake aski a ce a yi masa shayi. Akwai kuma wanda kamar da muka taso mu dai al'adar yaro sai ya kai yan shekarun nan da zai fara zuwa makarantar allo da sauransu. To wanne ne ya zama kamar, tunda muna magana addini da maganin gaba ɗaya?
To a nan magana harshen damo ce. Duk akwai nassuka a kansu.
Masha Allah.
Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa Hassan da Usaini kaciya suna masu 'yan kwana 7. Ma'ana an musu kaciya suna jinjira kai. Kaga nassi ne wanda ba za ka yi rigima da shi ba.
Gashi nan a aikace.
Akwai gashi a aikace. Sannan yaro jijiyarsa ta kwari. Wasu malaman suka ce a bar yaro zuwa 7. In ka duba Risala za ka ga a babin da ya magana akan khitan, kaciya, ya kawo. Akwai littattafai ga sunan na zamani duk da suka yi magana akan khitan da khitanin nisa'i da khitanin rajul, duk sun kawo abubuwa da yawa barkate. Idan jijiya ta yi kwari, bari mu fara da misali. Yau za a kai jikokina, 'yata ta haihu 'ya'ya biyu, Hassana da Usaina. Aka kai su asibiti satin da ya wuce. Akwai wata allura da ake yi, BCG. Sai suka ce su dawo sai an ƙara sati, jikinsu ya yi ƙwari, ƙashinsu ya yi ƙwari, sannan a yi musu, a mayar da su a yi musu. Yau aka kai su. Akwai larurori da zaka ga an je asibiti an kai yaro, sai su ce a sai ya shekara ma Kan ai wani abu ko kaza.
kafin a yi wani abu.
Duk wayannan ba wai Bature ne ya kawo mana ko ilimin zamani ba, akwai su a addini. Saboda haka yayin da kaciya, ma'ana jijiya ta yi kwari, aka yi wa yaro kaciya, ina fata an gane, wancan hadisin yake da nauyi a shi isa in zan bayani nakan jinjina.
Allah shi taimake ka.
Ina fata an gane.
Na'am, na'am.
An fi ganin alfanun abun. An fahimce ni?
Na.
Jijiya ta yi kwari, aka kaciya, akwai jini na al'ada wanda wani irin jini ne iya da sabanin jini lafiyayye ifita, to ana samun inganci matuƙa ƙwarai da gaske. Da shi isa kaga aksar baƙin mutum ko ba magani zai rayu.
Kwarai kuwa.
Turawa da sauran wasu abubuwa shi sa suke magunguna barkate, saboda in ba maganin ba rayuwar ba za ta yi musu yadda ya kamata.
Rayuwar An gina ɗabi'ar gaba ɗaya.
Yawa, an gina ta akan magani. To mun gode wa Allah.
Allah subhanahu wataala ya kara mana lafiya. A Ranka ya daɗe, a haƙuri, daga ƙarshe shine akwai wasu al'amura da suke faruwa a dangane da abu, tunda muna magana tarihi da kuma al'ada. Akwai abubuwan al'ajabi wanda za ka ga sarkin aska yana yi kamar a ranar da ake wasu bukunkuna ko wasu al'amura. To waɗannan al'amura, alagafata, ana karanta su ne su ma ko gado ne ko ya abin yake?
Wato akwai su a nassi ko babu su a nassi? Akwai wanda a nassin ma za a kwakulo su.
To.
Yanzu bari in baka misali. Shi wanzami ko aikin wanzanci, Allah da hikima iki sai i gina shi da bajinta. Yanzu ka iya wa kanka kaciya?
Wane ne?
Eh?
Wane ne?
Amma shugabanmu wanda muke alfahari da shi shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Gashi Qur'ani ya gaya mana, Abul Anbiya, ga Qur'ani ya gaya mana shi yawa kansa kaciya. Kaga wannan ba karamar bajinta ba ce. Ina fata an gane. Saboda haka akwai abubuwa na bajinta wanda suke wato kawai wani in ce sirri ne daga Ubangiji.
Ilhamomi ne daga
Kawai, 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 kawai. Bari in baka misali. Wasu sai su ce ma tsafi ma, ba haka ba ne. Ka kashin tattabara, tattabara wannan kashinta, a cikin kashinta akwai wanda ba kowanne ba, akwai wanda idan ka ɗebe shi, in ka jiƙa shi ka shafa shi a jikinka ya sha iska, in ka yanka wuƙa ba za ta yanka ba. Kashin tattabara.
Mu gane su. A da yake wanda masu kallo ba a nan za ku ji ba, wannan daga ni sai sarki.
Duk lakanin da ka ga anewa ƙarfe rashin mutunci, a yi keta ƙarfe, a karya shi, a yi mar duk yadda ake so, to da kashin tattabara a cikin maganin.
Allah mai iko.
In ba kashin tattabara, akwai kashin kada a ciki. Ina ba ka gane. Wai kaga wani abu ne daban, Allah shi ya san yadda ya kirkiri abinsa.
Dama ilimi ai faɗi.
Faɗi ne da shi.
In baka sani ba kawai.
Yau kawai baka sani ba. Yawa, yanzu bari in baka misali. Dabbobi, abinda muka sani da dabbobi kawai mu yanka mu ci nama ko? Na kan faɗi wannan saboda mutane su amfana. Yanzu kunama in ta ciji mutum, ko su ma yake yi, inda tinkiya a kusa, a lakato yawun tinkiyar a shafa a gurin. A take, ko yana suma, a take zai farka.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi za ku ji shi a Tilawa TV. Sala sala zan muku bayana, ma kun sani. Sai ce duk wanda ya san wani abu da zai amfana da al'umma, ku faɗa min, ni zan faɗa. To yanzu gashi a bakin sarki.
Yanzu kyankyaso, Me alaƙar ka da shi?
Na'am. Wallahi dukan shi nake. Ba mu haɗa.
To in ka dake shi, cikinsa zai fashe, sai wani farin abu ya fita. In kunama ta ciji mutum, ko yana suma, alakata shi a gurin, ta tafi kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara sutura.
Saboda haka wasu abubuwan sirri ne kawai Allah ya ajiye, amma wanda bai sani ba ma in ya gani sai ce tsafi ko shirka ko wani abu ko wane ne da sauransu. Shi yasa da yawa nake wa wasu daga cikin malamanmu na addini, tunda mu ma muna ciki mun leƙa, in wani malamin ya wata magana sai ga akwai kuskure a ciki. Sai ka san abu za ka yi hukunci a kansa. In baka sani ba, kar ka yi hukunci. Bi kai san abin, sannan sai ka yi hukunci. Shi yasa 'yan wannan suke burge ni, mutanen a'a istiƙama, sun yadda su karanci nan, su karanci can, su karanci can, su karanci can, ko ina su kutsa, sai kuma su dawo. Shine ma'ana istiƙama ɗin, su tsaya. In ka ce kaza kaza, sun shiga sun gani, sun tabbatar da ya ike nan ma haka, nan ma haka, nan ma ya ake. Shi yasa su da wahala ka ji ana rigima da su. Kwarai da gaske.
Kamar aikin mu na jarida.
Gaskiya ne.
Ana akwai wani kalma namu na balance. Ka'ida ce.
Gaskiya ne.
Ka ji magana, ka je ka ji ɓangare.
Kwarai kuwa.
Ka ƙara Yanke hukunci akan abin To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske, zahiri, zahiri. Amin, amin,
Kuma ya tsara wannan gida ya masa albarka.
Amin. Kuma wannan maganar shi entertainment ne ko haye-hayen sallah, bukukuwa da wasu abubuwa barkatai, a ringa nishadantar da mutane da waye da sauransu, yana ɗebe wa mutane kewa da damuwa. To Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da kai kaɗai. Ban sani ba ko akwai wani abu da ban faɗa ba wanda za a iya ɗan furta ma al'umma dangane da musamman abin da ya shafi, mukan so a yi kira ga shugabanni, gwamnati da sauransu, ta yadda za su ƙara farfaɗo da irin waɗannan wurare domin a tabbatar da 'ya'yanmu akan tarihi da masarautu da sauransu.
Gaskiya ne. To dai magana ta gaskiya, in ka ɗauko maganar masarautu, suna da matuƙar muhimmanci da amfani domin sun fi kusa da talaka, kuma duk wani abu da talaka zai koka, masarauta zai tafi, da sauran makamantan irin haka. A cikin sha'anin al'adu da al'amura na zamantakewa, masarautu suna ba da gudunmawa matuƙa ƙwarai da gaske wajen ginuwar zaman lafiyar al'umma da kuma sanin me al'umma suke ciki. In ka ɗauko maganar sha'anin na abu sha'anunnuka irin namu na sana'u da al'adu, suna da muhimmanci a cikin al'amuran al'umma, kuma suna ba da gudunmawa matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda haka hukuma ko gwamnati yana da kyau su dinga waiwaitar abubuwa waɗanda ya cancanta, ba wai abin da bai cancanta ba, don mafiya yawanci sun fi karkata kan abin da ba mai muhimmanci ba a gina al'adunmu. In muka ɗauko Misira yanzu, za ka ga da al'adu, sha'aninta na al'adu, harajin wannan kusan ƙasar da shi ta dogara. To munan muna da al'adun, muna da abubuwa da yawa, amma an yi burus da su, an dogara da man fetur kawai. To mu ba mu buƙatar tarihinmu da gadonmu da asalinmu ya lalace. Saboda haka duk daga masarautun zuwa kawo kanmu gaba ɗaya, yau Allah ya kawo wani zamani wanda ya baiwa 'yan siyasa dama. To magana ta gaskiya, 'yan siyasa su mai da hankali, su kula wajen abin da ike da muhimmanci, su dinga ba shi muhimmanci, domin sau da yawa wani lokaci suna barin abubuwa suna taɓarɓarcewa domin biyan buƙatarsu, ko kuma ma na ce manufarsu ko biyan buƙatarsu, duk daidai ne. Saboda haka ya kamata a ce shi shugaba, zaman lafiyar al'ummarsa shine kwanciyar hankalinsa, ci gabansu shine ci gabansa, da sauran makamantan irin haka. Kada ya zama kanmu kawai muke dubawa, ba ma duba baya, ba ma duba na ƙasa, ba ma duba talakokinmu. Don haka abin da zan rufe da shi shine muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, halin da muke ciki ya sassauta mana, kuma muna mai da al'amarinmu zuwa gare shi. Kuncin da al'umma suke ciki, Allah muna neman sauƙin ta hannunka. Allah ka sassauta mana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin. Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu da babanmu kuma shugabanmu, wato Alhaji Dr. Muhammad Yunus na Bago, wato sarkin askar jihar Kano, da kuka ji mun tattauna da shi. Mun samu waɗannan gwalagwalan kalmomi wanda idan aka ce ka je ka nemo su sai ka ji jiki. Wannan shine dalilin da ya sa fa'idar ta fa'idantu a cikin duniya, mu san al'adarmu, mu san kuma abubuwan da suka dace mu yi domin amfanuwar kanmu da kuma 'ya'yanmu. A nan za mu dakata insha Allahu, sai wani mako kuma idan Allah ya subhanahu wata'ala mai komai ya kai mu. A madadin shugaba, wato producer wannan shiri shine Mubarak, da kuma sarkin kakakin sarkin Bichi Abdulrahman, shi ma muna tare da shi, sai wanda ya sarrafa na'ura a Hussein Ismail, sai ni na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa ku biyo mu sai wani makon.
Alhamdulillah, Allah ya dafa mana. Amin. Ma da.